Because now, if our women, our wives go to farm, they rape them, at times they even set them ablaze. Me in particular, I have paid ransom three times to Fulani herdsmen. They kidnapped my elder sister. They have also kidnapped two people from this palace. Even last month, I paid ransom also. To even sleep in this place is by the grace of Almighty. To even access this road, you need to get security. So that's the major problem. Me as the Onojie of Uzea, I no longer want Fulani in my forest. Let me also use this medium, since the chiefs are here, they should go back home and ask questions. Anybody who have a hand in Fulani, stay in any part of Uzea forest, if I discover, I will drop that chief immediately. Because my people cannot be suffering, and some people will be somewhere enjoying, taking money from these people for us to be paying ransom. They will kidnap us, keep us in our own land, we'll pay ransom. We are tired. I don't have a hand in Fulani, and anybody in Uzea who have a hand in Fulani should, with immediate effect, tell them to leave. If you know them, tell them to leave Uzea. State government. Us in Uzea here, we need security. We need security. So that one day we will not wake up and find out it's only two people that is remaining in this whole kingdom. Because the only police station we have here, they don't have manpower. Without the local hunters here, they cannot even effect any arrest. And most of the schools, like I said before, they are not in good shape. Even the one here, the one in front of my palace, that one is very bad. Even the new one, they don't have any furniture inside. They are not using it. So we are pleading. We are pleading they should come to our rescue. We'll be very glad if they can answer us.
Jama'a masu bibiyar Jarumar Hausa, Ahokum. Ahokum, sallama irin ta 'ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana ta 30 ga watan 3, shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimba Jitami. Na fito ne a wannan rana zan mayar wa Rabi'u Musa Kwankwaso martani. Rabi'u Musa Kwankwaso, tun ina da ɗan jan sauna kuke haɗa faɗa na ƙabilanci. Ake zubar da jinin Hausawa, ake zubar da jinin sauran ƙabilu. Lokaci ya yi wannan faɗan za a daina shi gaba ɗayansa. Za ku zama tarihi a ƙasar Hausa. Rabi'u Musa Kwankwaso, korar ku za mu yi. Mu ba, Hausawa ba, za mu kori Fulani daga ƙasar Hausa. Duk Bafulatanin da iji wannan magana, in namiji ne hula ce sa ta a kanka, in namiji, in mace ce ɗan kunne ne sa a kunnenki. Kun san Allah, Fulani, in kuka ji abu daga bakina, ku daina wasa da abin. Wannan abin zai tabbata. An taɓa faɗa muku? An taɓa ce ku fice? Ba a taɓa ba. To tun da ku aka ce ku fice, to za ku fice ko ta tsiya ko ta arziki. Lokaci ne. Na ji ɗan ta'adda Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito yana ƙaƙaji akan an kashe 'yan uwansa Fulani mutum 16 an ƙone su. Allah ya ƙara. Wallahi ni uwa ce. Amma kuma in na tuno irin azabar da Fulani suka yi wa ƙabilar Hausa, mutum 42 Fulani suka zuba musu man fetur suka ƙone su, da mata masu ciki, da ƙananan yara, da tsofaffi da marasa lafiya. Bala'i ya bala'i, masifa ta masifa a Sokoto, za su yi gudun hijira. Turji ya tsare su, ya yayyafa musu man fetur, ya ƙyarta ashana, ya cilla musu suka ƙone. Mutum 42 a kaf Najeriya ba wanda ice uffan. Gaba ɗayan ƙasar nan Kai ka ce gaba ɗayan wanda suke ƙasar nan bacci suke yi. Da muka fito muna magana a Sakkwata aka halatta jini na, aka ce in an ganni a kashe ni zan ruguje addinin Musulunci. Akan na ce an ƙona Hausawa, ya ƴan uwana musulmi, ya ƴan uwanmu Kiristoci, ya ƴan uwanmu Hausawa, ya ƴan uwanmu sauran ƙabilu. Hausawa muna cikin bala'i da masifa, amma babban bala'in da muke da ciki farfaganda ɗin Fulani, wanda sun rikita wa Hausawa ƙwaƙwalwa, sun kasa gane meye ƙarya meye gaskiya. Gidan rediyon BBC Fulani suke wa aiki, Faransa Fulani suke wa aiki, Portugal Fulani suke wa aiki, Voice of America Fulani suke wa aiki, domin yawancin ma'aikatan Fulani ne a cikinsu. La'anatalla ala ƙabilar Fulani. Allah ya la'anci Fulani wan ma tuwaji da fulkurar ardiyya. Amin ya Allah, ka karɓi addu'a ta ya Allah. ‘Yan uwana Hausawa, waɗanda aka kashe a Ondo ba Hausawa ba ne, ba Hausawa ba ne, ba Hausawa ba ne, Fulani ne, Fulani ne, Fulani ne. Ko ku yadda ko kar ku yadda, zamani ne ko kuma lokaci ne zai min alƙalanci da ku. Akwai ranar za ku gano abin da nake faɗa ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Jama'a, ni fa ba na ƙwaina sai da zakara, ina da mikiya. Irina ba a buƙata yayi ƙarya. Zan faɗi gaskiya komai ɗacinta, in baka yadda ba akwai lokacin da zaka da ka ce ta faɗa biyar Allah nan amma ban yadda ba. To na kwammaci in faɗi gaskiyar ku ƙaryata, lokaci izo ku gano gaskiyar ku ce eh gaskiyar ce. Ba fashi, zan ci gaba da tona wa Fulani asiri, amma zan ɗora muku muryar la'ancacce tsinannen albarka Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya, miƙiyin Hausawa na gidi. Ku tsaya mu ji abin da zai ce.
Ku kashe mutanen mu ba gaira ba dalili, mu kai muku wake ku kashe, ku kona motar, mu kai muku doya ku kashe, ku kona motar, mu kai muku shanu, mu kai muku awaki, mu kai muku tumaki, ku kashe. Yanzu ɗazun aka turo mini wani direba sun kashe, sun jefa shi gashi a bakin hanya, sun kashe, sun jefar da shi direban tirela da shi da yaransa, kuma ya tafi a banza ake na kullum haka suke. Amma muna zaune su lafiya ko? To za ya ware.
Rabi'u Musa Kwankwaso, a lokacin da Fulani suka zuba man fetur suka ƙona Hausawa, bakinka jinin haila ike? Ko ku kana asibiti kana koma baka san an yi ba? A lokacin da Fulani suka je suka ebi Hausawa a Zamfara mutum 200 suka yanka, don uwar ubanka kana ina, tsinannen albarka, ɗan bafulatana, ɗan ƙasƙantacciya, ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya. A ware ɗin me za ku yi? Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ne Hausawa za mu yi a ware. Mun yi a ware kuma saura korar ku. Rabi'u Musa Kwankwaso, be humble. Ba ka da taku ko ɗaya a Kano, korar ka zami. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, Rabi'u Musa Kwankwaso, sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Sai kun zama tarihi. Rabi'u Musa Kwankwaso, don't be arrogant. Ka koma tarihi. Ka koma tarihin Andalus shekara 821 Larabawa suka yi. Ka je ka Spain. Ban fi wata 2 da dawowa ba, ban yi ma wata 2 ba. Ba ma ban yi ma wata ba. Don uwar ubanka babu su, babu alamarsu, babu tarihinsu. An kore su saboda ba ƙasarsu bacci. Kwankwaso! Ka koma tarihin Zinjibar. Ka je ka Zinjibar kai kallo. An kore su. Rabi'u Musa Kwankwaso, haka za mu kore ku daga ƙasar Hausa. Mu Hausa sai mun kore ku. Har kake cewa wai za ku yi taware. Taware ɗin uwaka, taware ɗin ubanka, tsinannen albarka. Kano ƙasar ubanka ce, Kano ƙasar uwarka ce, kai gypsy ne, baka da tushe, baka da asali, baka da ƙasa, baka da al'ada, baka da tufafi. Allah ya tsine maka Kwankwaso, hatta Fulatanci baka da harshen ka, da harshen mu na Hausa kake magana. Ubanka ya ci uwatar. Dan an ƙona Fulani, Fulani aka ƙona mutum 16, Hausawa ku kuma can ta matse muku. Na faɗa muku ba Hausawa ba ne, farfaganda ce, farfaganda ce. Suna sayan mutane su ɗauko su ce waɗannan mutanen Hausawa ne, sai ka fira da su. Dangote ya kamata i fito i mana sharshi akan wannan direban da i fito ike wannan ƙarye-ƙaryen. Muna so mu san gaskiya mai faru. Ci gaba ɗan iska.
Insha Allah za ya ware a wannan gaskiyar magana ya ware ba ne da wannan ba. Kuma sun munafukan iyamuran na nan Suna ce musu can su bari. Tabbacin su laya, tabbacin su laya. Suna bakin ɗinsu. Suna bakin ɗinsu. In daga ya fito a fili ya ga maka ba bakin ƙarya yake. Abin da yanan suke da yawun suke. Da yawunsu suke yi.
To dan ubanka ina so in tambaye ka, 'yan Edo su suka ƙona 'yan uwanka Fulani mutum 16, ku kuma Fulani kun ƙona Hausawa mutum 42, har ɗaya bindiga a cikin uwarsa ya fito. Don ubanka mai isa ba kai magana ba? Shehin malami, ba ni labari mai turja'i.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na daɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
Ga abin da kuka yi. A lokacin da aka yi wannan abin kana ina, Kwankwaso? Kana ina? Ha? Ga wani ma.
To abu na baya-bayan nan wanda ya fi kowane tashin hankali. Kamar yadda na samu labari daga majiya mai tushe, abubuwa biyu sun faru. An ce daga cikin kai hararen da 'yan ta'addan nan suke yi, sun je wani ƙauye, suka tadda ana bikin suna, suka zagaye garin. Me ake yi? A haihuwa ce aka yi ake bikin suna. Wane gida aka kawo su gida? Kaman abin arziki. To su ma sun zo su taya murnar suna. Ina abin da aka haifa? Tunda dole a ɗauko masa yadda mutane suke tsorace da irin yanayin da suka shigo masu. Aka ɗauko jariri. Miƙa musu jariri nan ke da wuya sai suka buɗe tukunyar sanwan miyar da ake suka saka jaririn nan ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dabba, dabba, abin da ake kira dabba ba za ta iya yin haka ba. Dabba ba za ta iya yin haka ba. Kuma suka zagaye dukkan waɗanda ke gidan wannan suna sai da naman jariri na ya rididdige suka ce kuma duk wanda ke wurin sai ya ci wannan miyar. Ko su halbi su kashe. Sai da suka sanya aka shanye miyan nan kaf. Sai da suka ce to su ma sun taya murnar suna. Abin da ya kawo su ma sun fasa. Kamar yadda majiya mai tushe ta shaida. Wani abun har ila yau wanda ya sake faruwa mai kama da irin wannan shine an kama matan wani mutum da ciki. Ina jin kila da yawan waɗansu da ke cikin wannan dandali sun ji wannan labari. An kama ta da ciki. Suka ce sai an biya miliyan 5. Lokacin da mijin take ta ƙoƙarin tattara wannan miji sai suka bugo maya suka ce to ai sai mai ma albishir. Matan nan ta haihu kuma ta haihi 'yan biyu, mace da namiji. Don haka kuɗi sun ƙaru. Kowane daga cikinsu wa'annan 'yan biyu miliyan 2 2. Don haka miliyan 9. Kuma ba maganar ragowa. Allah cikin nashi iko ya ba wannan bawan Allah damar samun waɗannan kuɗaɗe. Sai ya tafi. Domin sun ce shi da kanshi ya kawo. Ya tafi ya kai masu waɗannan kuɗi. Sai da suka ƙilga kuɗin nan suka ce eh, kuɗi sun cika.
Ce musu, to ina iyalin shi? Ashe ka ji don wulaƙanci sun kai gawan matan nan gefe guda sun aji. Sai suka nuna mai, suka ce ga ta, ga gawar ta can ta mutu. Ta mutu, eh. To ina jarirai? Buɗan bakin sai ca suka yi, ai jariran nan karnukan su suka ga sun alamun suna sha'awa, suka jefa musu suka ci. Sanadiyar ma da ya sanya waccan mata ta mutu ke. Waɗannan abubuwa guda huɗu akwai su ire-irensu da yawa, amma su ne nake so na kawo yanzu.
Ta, ‘yan uwana Hausawa, ku mu ji kunya, ku mu tausaya wa kanmu. Fulani ba sa ƙaunar mu. Waɗanda suka mutu ba Hausawa ba ne, Fulani ne. So ake a yaudare ku a haɗa ku faɗa da Ibo ko da Yarabawa ko da ‘yan Indo ko da ‘yan Ondo afuwan. Haɗa kanmu da muka yi, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyarmu, yana ɗaga wa Fulani hankali. Tafiyarmu da muka fuskanci juna aka daina faɗan addini tsakanin musulmi da kiristoci, an daina kashe juna, Fulani ba sa jin daɗi. Haɗa kanmu mu Hausawa tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya da 'yan Izala da 'yan Shi'a da musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu, wannan wani ƙalubale ne a wurin Fulani. Saboda me? Fulani ƙuri'armu suke nema. Kar kowa yana tsoron Fulani, ba don kowa ake tsoron Fulani ba, don mu ake tsoron su. Duk wani ɗan siyasa sai ya zo ya yi safa da marwa a gurinsu yana allon jigoro ɗin ƙuri'unmu. Su ce mu zaɓuwa na mu zaɓa, su karɓi dukiyar kuma su ɗauki dukiyar su sai makamai su bayar aika kashe mu. Mu ji kunya, mu ware kanmu daga jikin Fulani. Ku daina auren matan Fulani, wanda ya aura isaki. Kun ji abin da suke mana. Wacce ƙabila ce aka yi mata wannan a tarihin Bani Adam? Isra'ila ba su yi wa Larabawa haka ba, Hitler bai wa Yahudawa haka ba, Fulani su ne suka yi wa ƙabilar Hausa. Ya kamata mu ɗauki fansa, kowa i nemi bindiga. Ba 'yan Edo ne miƙiyanmu ba, ba Yarabawa ne miƙiyanmu ba, ba Iba ne miƙiyanmu ba, ba 'yan tsakiyar Najeriya ne miƙiyanmu ba, ba Kiristoci ne miƙiyanmu ba, ba kowa ne miƙiyanmu ba, Fulani, Fulani su suka yi mana haka. Kun ji wannan abu da kunnen ku kun ji. Maza ne suka faɗa ba mata ba. Hausawa ku ji kunya, kowa i nemi bindiga. Dole sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yi sharri, ka ce ma almajirai ne suke ta'addanci, ka kare 'yan uwanka. In zaɓe izo zan tona maka asiri, akwai sirrinka yana gurina, ba zan tona su yanzu ba, sai zaɓe ya kusa zan tona maka asiri. In an ce ka fito ka tsaya kai kamfen ba za ka yi ba. Zan ci ubanka la'ada waje, sirrinka hannuna ike. Na faɗa muku Fulani, ni alin baji tamu na zama inuwa a gurin duk wani Bafulatani. Kai ka tafiya in kayo ya za ka gani, domin duk sirrinku yana hannuna. Taron da kuka yau kafin sallar Idi ba ku yi bacci ba, ƙaƙa za a yaudari 'ya'yan Hausawa a tunzura su kashe-kashe, su fashe-fashe, kuka ga abin ba zai yiwu ba. Kun sa yaranku a social media suna tunzura al'umma a zo a kashe Ibo ko a kashe Yarabawa ko a kashe 'yan Ido ko a kashe Kiristoci a Kano. Ba za mu yi ba. Ba Kiristoci ne miƙiyanmu ba, Fulani ku ne miƙiyanmu. Ƙuri'armu ba dai mu zaɓe ku ba. Atiku, Rabi'u Musa Kwankwaso, ‘Yan Rufa'i, Hamza Al-Mustapha, wa'annan duk Fulani ne. Jama'a, ko kun san ni Hamza Al-Mustapha ya yaudare ni? Da ice Bahaushe ne, wallahi na ɗauka Bahaushen ne, ashe ka tafaran ɗan ta'adda ne, ba Fulatani ne, kar ku amince da shi. Matarsa ita ce jigo a miyar ta Allah, ƙungiyar ta'addanci ta duniya. La'anatallah alaihim kullahum al-arba'a. Wa'annan 'yan ta'adda ne, wa'annan la'antattu ne. Kun ga tsinannin nan, ga su hotonsu kuna gani? Wa'annan Ganduje, Kwankwaso, Abba Riga-Riga, Aminu Bayero, Sunusi Lamido Sunusi, la'anatalla alaihim. Zan ɗora Sunusi ɗin da Ado da Aminu Bayero, zan ci ubansu su ma la'ada waje. Za mu kore ku, za mu kore ku, za mu kore ku bi iznillah, domin ku ba 'yan Najeriya ba ne. Fulani, Ba a iya ƙasar Hausa ne ba ku fa da future ba, a West Africa ma ba ku da future. Kun ga yadda ake muku a Mali, kun ga yadda ake muku a Burkina Faso, kun ga yadda ake muku a Ghana. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mun muku, sai mun kore ku. Hausawa kowa i nemi bindiga. Hausawa kowa i nemi bindiga. Ashe rai yana da daɗi, ashe ɗan uwa yana da daɗi. An kashe ƴan uwanku mutum 16, kun haukace. Malamanku, ƴan siyasarku, sarakunanku, ƴan social media ɗinku, kun fito kuna ƙarya, kuna Hausawa ne, ba Hausawa ba ne, ƙarya ce, ƙarya ce, Fulani ne. Gwara haka, Allah i ƙara, Allah i ƙara, Allah i ƙara, rai bai fi rai ba. Da ni da ku shege ka fasa.